Daga cikin ainihin matayen da suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, suka taimake shi da rayuwarsu da lafiyarsu da komi, akwai Ummu Imara as-sahabiyyal jalila. Wannan Ummu Imara babbar sahabiya ce, har ta kai lokacin da a yaƙin Uhudu, lokacin da kafirai suka ainihin wargatsa musulmai, da yawa daga cikin musulmai suka gudu, sai mutanen da suka saura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su fi ainihin mutum 10 ba ko 10 wani abu. Abin mamaki, Ummu Imara tana cikin waɗannan mutanen. Ummu Imara ta zo da mijinta, Ummu Imara ta zo da 'ya'yanta zuwa wannan fagen daga ɗin. Amma abin mamaki, Ummu Imara da kanta ta ɗauki ainihin takobi ta ci gaba da yaƙi. Da ta ga an watse, ita ma ta ɗauki takobi ta ci gaba da yaƙi. Kai har sai da wani ya zo zai gudu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce garkuwar da ke hannunka jefa ma Ummu Imara. Ummu Imara ta karɓa ta ci gaba tana kashe ainihin kafirai. A lokacin da ainihin wani kafiri ya taho ya tunkaro Ummu Imara, wannan kafirin wanda shi kaɗai yana iya faɗa da mutane 10, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi sai da hankalinsa ya tashi ya fara kiran Ummu Imara, ki kalla amamaki Ummu Imara, ga wani kafiri nan ya tunkaro ki. Nan take Ummu Imara ta ainihin farka, ainihin wannan kafirin ya kawo mata sara, amma bai sami Ummu Imara ba. Nan take ta ɗago ita ma ta ainihin datse shi ta faɗo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama kiran ɗanta Abdullah, yana ya kai ɗan Ummu Imara, je ka taimaka ma mahaifiyarka. Suka taru suka shi wannan ainihin kafiri. Ummu Imara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan na juya dama sai in ga Ummu Imara tana kai suka, tana kai sara, tana ainihin ƙoƙarin kare ni. Idan na duba ainihin haguna sai in ga Ummu Imara tana kai sara, tana kare ni. Yace kai, har sai da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yutiq ma tutiqini ya Ummu Imara, wane ne zai iya abin da kika iya ko abin da kike yi ya ke Ummu Imara? Kai, nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki ya ke Ummu Imara, me kike nema, me kike roƙe ni? Ta ce ya Rasulullah, ud'ullaha li, ud'ullaha an nurafiquka fil janna, ka roƙa mana Allah, ka roƙa mana Allah mu ainihin maƙwabci ka a gidan aljanna. Allahu akbar. Ka ji wadda ita lahira ce a gabanta. Me kike nema ga baki ɗaya? Roƙe ni duk abin da ke so. Ta ce babu abin da nake so illa ud'ullaha an nurafiqaka fil janna, mu ɗinnan iyalina mu maƙwabci ka a gidan aljanna. Manzon Allah a cikin wannan fagen dagar ya ɗaga hannu yana Allahumma ja'alhum rufaqa'i fil janna, ya Allah ka sanya su su zama maƙotana a cikin aljanna, ya Allah ka sanya su su zama maƙotana a gidan aljanna, ya Allah ka sanya su zama maƙotana a gidan aljanna. Allahu akbar. Nan take Ummu Imara take cewa wallahi la ubali ma asabani ba'da al-yawm fi dunya, wallahi ba zan ƙara damuwa ba ko me ya same ni na tashin hankali, ko me ya same ni a duniya. Ta ce wallahi ba zan ƙara damuwa ba saboda wannan addu'ar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata. An yi ma Ummu Imara, an jijji mata ciwo da ya kai wurin sara 12 a jikinta, amma ana dawowa abin da take tambaya wannan hali manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. Aka ce mata ai yana cikin amincin Ubangiji, yana raye. Ummu Imara ta kasa natsuwa, ta kasa haƙura. Ummu Imara sai da ta tashi ta ji ta hango manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance, ta tabbatar da cewa yana cikin ƙoshin lafiya, sannan ta iya dawowa cikin gidanta ta zauna. Wannan ita ce Ummu Imara. Sai mun haɗu a wani jikon.